Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. Kamar yadda kuka sani, suna na Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba yau ma mun zo muku da hanya mafi sauƙi da ku yi amfani da ita domin ku magance wasu matsaloli naku ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda insha Allah yau za mu yi magana ne akan yara masu fama da matsalolin karatu. Misali, mutum ne yake da fama, ko ba yaro ba ma, masu fama da matsalolin mantuwa, yawan mantuwa, ko kuma ba sa gane karatu da wuri, ko kuma ba sa haddace karatu da wuri, ko kuma dai suke so dai ya zama na sun samu buɗi a yanayin tunanin su da karatu da yanayin mantuwa, ya zama da duk sun samu sauƙi. To insha Allah ga hanyar da za su yi amfani da ita domin Allah ya taimake su ya zama na sun samu sauƙi a wannan matsalolin. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe, gashi na ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Insha Allah, kamar yadda muke magana na masu fama da matsalolin yawan mantuwa ko rashin gane karatu da wuri ko kuma rashin haddace karatu da wuri, to insha Allah ga abubuwan da ga sinadarin da in suka juri amfani da shi, to zai taimaka musu ƙwarai da gaske, zai zama na sun samu sauƙi a wannan matsalolin. Yanda kuwa za a shi ne, akwai wata ciyawa da ake ce mata lemon grass. Ana nan ana sai da ita a ko Islamic Center ko kuma a wajen masu sai da kayayyakin shayi. Idan mutum ya je ce a bashi lemon grass, zai ga an bashi wata ciyawa ce mai kamshi kamar na'ana'a take, amma yanayin su ya bambanta da yanayin na'ana'a. So wannan ciyawar ita mutum zai juri shan shayi da ita, ya zamana ita ce ganyen shayin shi, yana jurar shan ta a shayi. Amma wannan kun ga za ku iya yi wa yaran ku, ya zamana kun sabar musu da za su ke shan wannan shayin, ko da misali kafin su kwanta ne, ko kuma a lokaci-lokaci suna sha. To insha Allah in dai mutum ya juri shan ta, to zai ga ya samu sauƙi a wannan matsaloli ba tare da ya sha wata wahala ba. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, to muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗa bidiyo na gaba.